بسم الله وبه نستعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وعجل فرجهم. In ce dai muhadarar mu na yau kamar ta shafi abin da ya shafi hukunce-hukuncen itikafi ne, ko kuma mu ce itikafi. Itikafi kamar yadda muka sani sunna ne daga cikin sunnoni na manzo salawatullahi alaihi. Duk lokacin da aka ce 20 ga wata yayi, manzon rahama yana ɗaukar ababen da yake da buƙata ya sa su masallaci ya shiga itikafi na kwana 10. Na'am, itikafi na da lada, lallai itikafi yana da lada. Aƙalla wanda duk ya yi itikafi yana da ladar wanda ya yi hajji guda biyu, ya yi umara guda biyu. Idan mutum bai samu damar itikafi ba, yana da dama ya shiga halwa. Na'am, yana shiga halwa. Wanda ya halwa ta kwana ɗaya yana da Allah ta'ala zai nisanta shi da wuta kamar nisan bainal, na'am, za mu ce kamar nisan mahudar rana da mafaɗarta, mashriqi wal maghrib kenan. Allah zai nisanta shi, tazaran shi tsakanin shi da shiga wuta. Itikafi yana da sharuɗa. Abinda ake nufi da itikafi shine al-lubs fil masjid, shine zama a cikin masallaci amma da qasdin ibada. Ibada din ba a keɓe ba, mutum zai iya zuwa da karatun Alƙur'ani, zai iya zuwa da zikiri, zai iya zuwa da addu'o'i, zai iya zuwa da sallolin nafila. Kowa zai yi gwargwadon abin da yake da imkaniya a kai. Akwai sharuɗa da aka so mai itikafi ya kasance ya lizimce su. Daga ciki akwai niyyatu taqarrub, kamar yadda muka san ana niyya a sauran ibadu, shi ma a gurin itikafi akwai irin wannan niyya ɗin. An so mai itikafi ya kasance kuma aƙalla kwanakin da zai kwana 3, amma ba a son a yi ƙasa da kwana 3. Zai iya wa a yi sama da kwana 3, na'am, zai iya kwana 10 ko wata ɗaya. A wane lokaci ake itikafi? Ana itikafi ne a lokacin da ake azumi. In dai lokacin ya inganta mutum ya azumi, to shi ma itikafi ya inganta yi. Na'am, mafi yawanci muna itikafi a watannin Rajab da Sha'aban da Ramadan, amma dai an fi so a itikafi a watan Ramadan, musamman kuma a 10 ɗin ƙarshe. Yana daga ciki abin da aka so mai itikafi ya yi, ya yi itikafi a ɗaya daga cikin masallatai masu daraja, masallacin Ka'aba, masallacin manzo da ke Madina, da masallacin Amirul Muminina da ke Kufa, wannan masallacin kenan. An so ya yi a masallacin Aqsa. Kai sun ce ma dukkanin wani masallaci da wani annabi ya yi sallah ko ma'asumi, to shi ma akwai ijaza a yi a itikafi a irin wannan masallatai ɗin. Na'am, akwai wani lokaci muna cewa shi mai itikafi akwai ababen da wani lokaci ana cewa mai itikafi yana neman izini. Wa yake neman izini? Idan bawa zai shiga itikafi yana da kyau ya nemi izinin mai gidan shi, shine sayyidin shi. Haka ma mace idan za ta yi itikafi tana da kyau ta nemi izinin shi ma mijinta a irin wannan. Akwai istidamatul libs fil masjid. Lokacin da lallai ka shiga itikafi ana so ka zauna ne a masallacin, ba fita sai inda lalura. To idan lalura ta kama ka, ko da ka fita itikafin ka yayi, itikafin ka yayi. Wace irin lalura ce wannan? Sun ce lalurar kuma zai iya ma kai ka kirkiro ta da kanka, kamar bauli. Ka ce in ka sha ruwa, muƙaddara kana shan lita 1 ne, ka sha lita 2 ka san za ka yi, to ko da kai ka sabbaba ma kanka shan lita 2 ka bata baulin, to akwai ijaza. Irin bauli ko ghayidi ko fita domin wankan janaba, wannan ba kai ka kirkiro ma kanka ba. Ko mace domin istihada, a nan an yi ijaza. Na'am, akwai fita kuma wacce take daruri, wacce yake yanzu ta same ka ne. Wani lokaci muna itikafi mu kuma mun saba da karɓar kiran Imam Khumaini qaddasallahu sirrahu da yake cewa duk ranar Juma'a da ta zo ƙarshen watan Ramadan mu fita domin raya ranakun Qudus. To irin wannan fitar fa in ta zo maka. Na'am, gaskiya nan mun shigo itikafi har da malaman mu Larabawa. Kuma mu da mun shigo da niyyar za mu yi kwana 3 ne, sai mu yanke itikafi mu sai mu fita mu je mu raya Qudus, sannan mu dawo kuma mu ƙara niyyar wani itikafin da kwana 3. To wala Allah mutum zai iya samun ishtibahi, fita shi daruri ce wannan, in daruri ce yana da ijaza, idan ba daruri ba ce to sai ya auna ga itikafin shi yayi na kwana 3 ko 5 zai iya yankewa, in ya je da kuma ya sake sabuwar niyya da niyyar ƙara wani itikafi. Saboda in kai itikafin akalla cikin kwana 10 za ka yi itikafi 3 kenan. In Allah ya karɓa duk kowanne kana da lada wannan mai girma ɗin, ladar aikin hajji 2 da umara 2. To a haka gaskiya muka yi mu namu itikafi ɗin.
Idan mutum yana cikin itikafi, wala Allah wani abu na iya bijiro mishi, kamar fita ɗin ba da lura kawai ka fita. A fitar kuma da ka je ka yi samu wani lokaci a waje, kai wasu hudodin da itikafin ka zai warware. To a irin wannan suna cewa sawa'un kai jahili ne da hukuncin ko ka san hukuncin, itikafin ka ya warware kawai. In ka sani za ka zo ka sake sabuwar niyya, kai ƙoƙari ka ƙara yin wasu kwanaki 3 ɗin domin itikafin ka ya zama ka yi itikafi karɓaɓɓe. Zai iya akwai ababen da suke ɓata itikafi, to dole ka san su. In kuma baka san su ba ka aikata bisa jahilci, to dole ne in ka sani ka zo ka ƙara niyya ka sake sabon wani domin ka samu ka yi itikafi a cikin watan karɓaɓɓe. Kada ya zama na kawai ka zauna ne ka samu ladan musharaka ko kuma ladan zaman halwa. Akwai ababen da aka so mai itikafi ya nisanta a lokacin da ke itikafinsa. Daga cikinsu, idan yana da mata an so ya nesa da matarsa, kar ya kasance har ya alaƙa jinsiya ta haɗu, ko kuma abin da yake muƙaddima ɗin alaƙa jinsiya kamar sun ba ko kiss ko maganganun da suke jawo sha'awa haka. Mai itikafi an so ya nisanci abin da muke kira istimna'i. Hanyoyin da suke kawo istimna'i ma'arufai ne a gurin balagagu, muƙaddara kallo ne ko yawan dawamar da tunanin wata budurwarka ko kuma matarka, to irin wannan mutum ya nisance shi. Amma ihtiyadi ne wujubi wannan fitawa din. An so mai itikafi ya nisanci dukkanin abu mai ƙanshi, musamman turare ko sabulun wanka ne, inda yana da ƙanshi to ya kiyaye shi a gurin wanka. Mafi yawanci irin sabulka da suke mana gurin wanke hannu mai kama da soda, shi aka so mutum ya amfani da shi. Ka zo da mai ƙanshi sai ka ije kayanka. Haka turare ka ije sai bayan an gama itikafi. Kamar wannan abin da yake an so ka nisanci wa'innan. Na'am, mai itikafi an so ya nisanci ciniki, mutlaqin siye da siyarwa. Sawa'un yana cikin itikafi, in dai akwai da waya zai yi, a rubutu zai yi, ko kuma zai yi ta kalamai ne, ya nisanci saye da siyarwa. Ma'ana ya shagalta da abin da yake yi na ibadar itikafi. Kada ya zama yana itikafi amma yana nan yana kukkulla kan shi daban-daban. An so a kiyaye mumara, ya kira ta da mumarat ne shi masu fiqh. Mumarat abin da suka fassara mana ita shine dukkanin abin da zai jawo gardama ko munakasha diniya, in dai za ta haifar da gardama da neman fifiko, sawa'un akan fiqihu ne ko akan Arabiya ne, ko kana ganin wasu kusakurai ne na qat'an nahawiyya, ka ce bari kai ƙoƙari ka bayyana mai har ya kai ku ga gardama da za ka nuna kai kafin shi sanin nahawu, to wannan an so mai itikafi ya nisanta. Kamar su ake a ce maka to duk wani abu da zai ja maka wata gaddama, sawa'un duniya ne ko lahira ko akan addini ne, in dai kana cikin itikafi to ka nisanci wannan. Na'am, idan har an ce mu nisanci abin da duk zai ja mana gardardami irin wannan, to wanda yake na addini ko kuma na gyara na hau ko wani abu, to ina ga kuma wanda ba irin wannan ba. Muƙaddara kana itikafi zaka iya sa fina-finan Indiya kana kallo, zaka iya sa fina-finan Hausa kana kallo, ko ka sa ƙwallo kana kallo. Wannan in an hana mu wancan to ballantana wannan, wanda wannan kai ne ka ƙirƙira ma kanka. Ba wanda ya sa maka kalla fim kana kallon, ba wanda ya ce kalli fim ɗin Hausa kana itikafi, ko ka kama ƙwallo kana kallo. Saboda kar ka jawo wani abin da zai ɓata maka itikafi a lokacin da kuma ka shagaltu da Ubangiji kana ibada, amma wasu abu suna bijiro maka wanda yake za ka samu naƙasu gurin ibadarka. Za mu taƙaita anan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.